An maka Bado ƙara a gaban kotu, wanda yanzu haka kotun ta aike masa da wannan takarda na buƙatar ya gurfana a gabanta kan wannan fim ɗin da ya fitar, wanda ya ƙunshi jaruman TikTok maza da mata. Yake wata ke da suna A Cikin Aji, wanda ya haɗa jaruman TikTok maza da mata, wanda yanzu cewar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wato Kano State Censorship Board, ita ce ta kai shi gaban kotu kan wancan shiri da ya fara gudanarwa. Don haka ya yi mamaki da kai shi wannan ƙara da aka yi a daidai wannan gabar. Yadda kuke gani a rubuce cikin takardar sammacin da aka aike wa Ali Nuruddin, wato Bado, kan cewar ya saki uncensored film wanda ba a tantance shi ba kenan, wanda yanzu haka za a fara zaman sauraron.
Shiru ma magana ne, amma sai na yi magana. A sada babban ciwo, Ali Jita ne ya faɗa. Tambaya na shine, ta yaya na zama ɗan fim? Ta yaya? Dole ne? Kowa yana aikinsa, yana aikansa, yana sa shi a social media ɗinsa, TikTok, YouTube, Instagram da Facebook. Amma da zaran Bado ya sa nasa, duk hankalinku ya tashi. Ya ina content creation ina, ina content creating ina, ina yin comedy ina, na sa shi a TikTok, a YouTube, a Instagram, a Facebook ina. Aka kawai a kai ni kotu. Wai na yi releasing uncensored film. Yanzu an ce na yi releasing uncensored film. A ina? A gidan TV na sa shi ne? Ba ni da, mun fa san right ɗinmu fa. Wallahi we know our right. Kuma mun san doka. I have the right to post on any of my social media. Yanzu kawai na kafe kamera, na yi wa wani interview na minti 15, 16, 17. Sai a ce wai fim nake yi. Au, ta yaya? In kun duba ma za ku ga abin da na rubuta. Bado Content Presents. Bado Content Presents. Kasancewa wai content nake, I'm a comedian. In what space? In what space na zama ɗan fim? Ni ɗan TikTok ne. Kuma we are fully registered da CAC and we are always creating social awareness through the use of social media. Ta yaya na zama ɗan fim? To, Allah ya kai.